To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu kallon mu, kamar yadda kuka saba kuke biyo mu a koda yaushe. A yau ga ni ga babanmu, wato Sarki Usaini. Sarki Usaini dan mai kotso, kamar yadda kuka sani a baya. Kun ji hirarrakin mu da sarki a wannan lokaci. A yanzu ma dai akwai hirar mu tana nan muhimmiya wacce za mu kawo muku ita nan gaba, ni da Sarki Usaini. To, a wannan lokaci dai sarki yana so zai miƙa wa al'umman duniya, Najeriya ga baki ɗaya, ta'aziyarsa da babban, in ce masa gwaninsa wanda yake a gabansa, wato Allah ya masa rasuwa, wato Mamman Raba Gaddama. Sarki, me zaka ce wa al'umma da wannan rashi da Allah Ubangiji ya kawo shi na wato gwaninka wanda aka ji a fili? Sarki in yana waƙar Raba Gardama, duk gidan dambe kowa sai ya nutsi ya san me ake yi. Me zaka ce wa al'umma, sarki?
Assalamu alaikum, Allahu akbar.
Sai ka ɗaga baki, sarki.
Assalamu alaikum, Allahu akbar.
Amin, amin.
Allahu akbar.
Amin.
Wato kowa ya rashin Raba Gadama ba kamar ni ba.
Gaskiya ne.
Mahaifansa ne kawai suka fi ni rashi akan Raba Gaddama. Domin ni Raba Gaddama babu ma dan damban zan kwatanta da shi. Na san an ma za a yi a gaba ba za a mun kamar shi ba. Kuma ko da yake shiru ma magana ce.
Gaskiya ne.
Muhammadu ban ni a rayuwa ta da na taso, Muhammadu ya taso, ban taɓa sa Muhammadu a gaba ba ina masa kiɗa har wani mutum ya zo tarbe shi ya ce ba na da kai, ko irin wannan ɗan dan ba kai gajere ne, kai ba na ko kake ba Muhammadu ba ne. Kuma ni an ba shi na gani ba ma, na sanyi nake yin sana'a. Sai an na gan shi.
Sai ka gan shi.
Wato kamar da nake cewa, malam kalli gida tasa ta ko ina ma shi kallo yake. Haka nan Allah ya yi Muhammadu, to haka din yake. An ta ina ka bullo ma shi ake tseke da kai.
Eh, wato idan yana dan sarki, duk inda ya bullo kai bullo yana kula da kai.
Shi ya kula da ni. Dama akwai lokacin da aka haɗa mutum a Legas, aka ce an yi shigo dambe za a yi marwulaƙanci, wasu 'yan kallo su fita su ce ba sa sani, ba sa sani. To sai na je aka ne gayyace ni ma mutum ɗin da ni. Na ce eh, ai haka, ai haka. Sai na zo na samu Muhammadu, ka hande an yi wa Muhammadu wulaƙanci, ani aka yi wa.
Gaskiya sarki, kai aka yi wa.
Kamar sa. Na zo ci to kaji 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 yadda yan kallon kudu suka shirya. To ƙofa ɗaya ce kuma dama. Shikenan ya zo da lokacin da ya zo tara ƙofa da zai shigo, na ce akwai shaida wanda an zai shigo duk yan kallo sun sani. Sai in ciri takensa. Da na hange da in ciri taken suka tashi ba za su wuta ba. San ba ya tara ƙofa. Yo iya kau iya naushe mutane, he ƙofa ta cuhe mutane a tare, ya yi dalata mutane.
Yana ta buge mutane.
Eh, duk sun yi da an yi da he da aka ƙofa ta cuhe, aka ce me ya kai hanyar nan? Aka ce ai Muhammadu ne yake naushe mutane suna
wanda suke fita.
Eh, wani akan wani. To dan saboda haka duk abin da ka ji na cewa Muhammadu a sai dai in rage ba an ƙara ba.
To sarki, da yawa mun ga sarki kana kiɗan yan dambe da yawa da yawa, amma sarki, wai masu saurare za su zo su ji wai sarki, wai ko kai ba are ne?
Cikakke kuma. Ni ko shafa na aka yi an san ba are ne. Sai dai a kiɗan ne ban na nuna kudu da arewa. Amma a shafa ni ma ai ko ke mulla ya san na arewa. Na san baka san ke mulla ba. Dan gidan Amumu Buzu ne daga a duniya arewa ba sauran wani gida daga gidan ubansa.
Eh, to sarki.
To ko shi bai fin arewa.
To sarki, duba da yanzu mun ga an yi kiran sallah, alhamdulillahi, duniya za ta ji wannan ta'aziyya taka. Bayan haka kuma sarki, muna so da bakinka ka sa mana rana wacce za mu zo mu zauna, wadda duniya za su san cewa sarki za ka tuno mana baya. Za mu samu minti kusan 10 mu baka, za ka waƙe mana Mamman Raba Gardama. Har studio na zan gayyace ka mu kuma zama da kai in Allah ya so ya yarda.
To radadin na kinta zan sanar da kai.
To shikenan sarki. To sarki, to mun gode, Allah saka da alkhairi. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, kamar yadda kuka saba kuke biyo mu a koda yaushe, kuna kallon mu da 'yan damba daban-daban, wala ɓangaren Gurmaɗa, wala ɓangaren Jamus, wala ɓangaren Kudawa. To a wannan gari na Katsina da Allah ya sa na zo, kun ga gani ga shagon Shaf Shaf. Kuma shagon Shaf Shaf dai, jama'a kun riga kun san shagon Shaf Shaf. Wato duk dai da kun san Gurmaɗa ne, kuma muna tare da shi a wannan guri kamar yadda kuka sani. Kuma kun san shagon Shaf Shaf, a za mu ce muku kun ga dai kamar baya tsufa a damban. Za ka gan shi da ya ɗan daɗe tare da 'yan dambe sauran abokanansa waɗanda suke yi, duk dai da shi dai Kuma za ku ga irin dai da irin duba da irin wani yanayin wasanni da yake a wannan guri, kuma mun san kun san Shagon Shafshaf Gurmaɗa ne kamar yadda kuka sani. Amma dai Shagon Shafshaf, masu saurare za su so su ji a ina aka haife ka ma tukun da farko.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Amin alaikum salam.
Masoya damben gargajiya, kudu, Gurmaɗa, arewa, muna miƙa saƙon gaisuwar mu ga kowa da kowa. Sannan ina miƙa saƙon gaisuwa ta da arewatawa. Wannan ba arewata kaɗai ba, har Gurmaɗa har kudu. Allah ya ji kan magabatan mu waɗanda suka riga mu, irin su Garban Taka Lafiya, su Sanan Gurmaɗa, su Babun Dutsen Mari, su Jafaru Kura, har aka kawo kan Mamman da ya rasu wannan kwana. Allah ya ji kanshi, Allah ya samu zuwa hutu ce. Allah ya ji kan musulmi.
Amin.
Allah ya kyautata ƙarshen mu.
Amin amin.
A da farko dai ni Gurmaɗa ne. Kowa ya sani. Ya tashe ne dai ba mu yi irin haka nan, Allah bai ba mu irin dogon lokaci ba da yake kowa a kowace sana'a Allah, kowace sana'a haka ba ma dan ba za ka zo tare da mutum, Allah ya ɗaukaka shi, kai bai ɗaukaka ka ba.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne, mu ba mu san yadda arzikin mu yake ba, ko garin mu yake ko ba garin mu ba mu sani ba.
Gaskiya ne.
To, da farko dai ni dan jihar Kebbi ne, kuma Bunza aka haife ni. Amma kowa ya san Gurma da mu ne dambe. Mu yan Bunza ne. Mu yan Bunza, Taka Lafiya, Ɗakin Gari, Suru, Kamba. Kai mu dai ne Gurma da dai, ga mu nan dai garuruwan mu.
Gabaki ɗaya.
Gabaki ɗaya, su Taka Lafiya, su Ginga, su ina ne. To, ni local government ɗin Bunza aka haife ni.
To, a Shagon Shafshaf, mun ji kamar yadda kake magana Gurma da kuna dambe. Ba ka ganin cewa yanzu Jamusawa sun sa ku a gaba, ba ma sa barin ku ku sake a wani garuruwa haka daban-daban in kun zo dambe?
Kai, ba a yi wannan Jamus ɗin ba. Ba a yi su ba. Babu Jamus ɗin da ya isa ya hana Gurma da sakewa. Wanda aka yi har gidansu Kano fa. Kano ne gidan arewatawa. Amma can Gurma da suke bin su ci musu mutunci.
To, baka ganin cewa yanzu misali za mu ga idan mun duba Kano ɗin gabaki ɗaya, Kano ta share, duk Jamusawan sun kore ku? Don a 'yan kwanaki Jamus sun sai da suka je ruwa Gurmaɗa kisa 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 kisa, kai ba ma a irga. Kullum in ka zo dai ka je an zubar da Gurmaɗa huɗu, an zubar da Gurmaɗa uku, an zubar da kai gaba ki ɗaya da Gurmaɗa suka daɗe wannan filin gurin naku muka je muka hasko shi ba kowa, duk kun gudu gabaki ɗaya dai kun gudu kun bar jihar Kano saboda kisan da Jamusawa suke muku. Amma kuma ba mu sani ba ko a yanzu a ranku kuna da sha'awar za ku koma, kun shirya, ba mu sani ba. Me za ka ce wa jama'a?
Ai musu babu ba wanda ya sai gore Gurmaɗa. Su dai wani lokaci Gurmaɗan mu suna da wannan abun, za a ga sun zo sun cika gari, kowa ya zo lokaci guda. Kuma lokaci guda kowa zai watse. Amma Allah da cikin wannan kwanakin, cikin wannan kwanakin a Kano da ya Gurmaɗa sai kun ture. Dan ina muku albishir da cewa sarkin dambe, tsohon sarki Garkuwar Cindama, kwanan nan za mu shiga Kano tare.
Kwanan nan a yaushe? A yau dai mun ga wato muna za mu ce yau muna Alhamis kenan ko Laraba? Yau muna Alhamis, za mu ce a wannan lokaci ba mu sani ba da ko da ke yau mun ga muna 20 ga watan yau. To, kuna sa ran a cikin 21 zuwa ko 22 za ku shiga jihar Kano ko yaushe?
Yau 21 ko?
Yau muna 21.
In Allah da zuwa ranar 22.
Zuwa 22 gobe kenan.
Ranar Juma'a.
Ranar Juma'a.
Sarkin dambe zai faso.
Zai faso.
Eh.
To, kar ka manta cewa sarkin dambe idan ya riga akwai fa mabugan ku fa a jihar Kano suna nan suna jiran gurin su.
Mabuga su waye? Mabuga su
To, amma mun ga cewa tsaya, Autan Mamman fa yana nan. Ba mu sani ba cewa tun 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 da ana sarki zai je, sarki zai je, bai samu ya je ba. Muna ganin cewa sarki da tawagarsa ko Autan Mamman ne yana ku zuwa Kano.
To, gaskiya ba Autan Mamman ba ne. Autan Mamman bai zai hana Gurma da zuwa Kano ba. Ba mai bulala ma yana can ya rufe mai ƙofa. Kai, bari in ga ma wannan lokacin. In dai Gurma da ne, wallahi ba wanda ya sai tuga mana baki. Saboda mu ne dambe, mu an ka sani da dambe, mu muka zo mu watan gida muke dambe. Ba wai nan muka samu dambe ba. Iyaka in mutum ya buge mu, ya buge mu jibi, wata ramuwa mun san za mu rama.
Eh, to Shagon Shafshaf, misali kun taba, na ji ka ce ba Autan Mamman ba, kun taba yin dabar Autan Mamman?
Gaskiya Autan Mamman bai ma taɓa kama ni dambe ba, yana dambe da abokani na. Amma dalilin da yasa bai taɓa kama ni dambe ba, ni na san tun yana yaro ƙarami a Sokoto, yana ɗan ƙaramin yaro muke tare da shi. Kawo kuma yanzu ƙarfin shi ya kawo. Bai taɓa zuwa ya zo ya kama ni ba. Amma ban taɓa mantawa wani gari Makwa. Makasan Makwa ai.
Na san Makwa.
To, Ali Mai Lahiya ya ɗauka kiɗi ne, ya ɗauka kiɗi na. Ya zo ya bani hannu, ni ma na bashi hannu.
Wato dai misali da ya zo sai ka bashi hannu.
Shi ya kawo hannu ma.
Eh, kai ma ka bashi hannu.
Ni ma na bashi.
To kai me yasa da ya kama hannun baka kada hannun ba kawai ina tunda an riga an ɗauko ka kawai a yi dambe?
Ha.
Eh, ha, to kaga to tsoro ne kenan.
Wannan yaro ne ƙasa gare ni.
Eh, na san yaro ne.
Amma ni ya kama ni. Ni duk yarancin yaro, inda yana lokaci inda za a buga ya samu. Inda ya kama ni zan yi, amma ni ba zan je in kama shi ba gaskiya. Amma ni in ya kama ni zan yi, saboda mu ni ko in ce ni kowa ya sani tun dambe, tun yan dambe yan tashe ba su yi duwa yawa ba. Dan Liti yake ɗaukar mu zuwa damben gasa. Kai, tun ana zaɓe a damben gasa ake sani. Tun ana zaɓe a ce da wani da wani za a yi damben gasa da su. Mun je Sokoto da ɗan Liti damben gasa. Mun je Adamawa. Mun je Yola. Mun je Nasarawa. Mun yi Kano, mun yi Katsina. To da yake gaskiya ni da waɗanda suke ake zuwa da su sun fi ƙarfi na. So ɗaya ne na taɓa cin damben fashion a garin Kano, shi ma na biyu na yi. Muka yi final da ɗalibin ta isakka. Ya buge ni, yayi na ɗaya, na yi na biyu. Amma ni sarki uku gare ni, ni sarki jiya, ni sarki yau, ni sarki gobe. Ina da sarki Garkuwar Cindo. Ya ajiye bama Dogon Kyallu. Dogon Kyallu ya ajiye, yanzu Mai Takwasara ne kan layi.
Eh, a yanzu Mai Takwasara ne kan layi. To baka ganin Alƙalin Bello shi ma ya karɓi sarautar?
Kai, na.
A ya karɓi sarauta muna.
Ai na.
A Kano, ko ka manta?
Eh, Alƙalin Bello.
Ya a hannun Dogo ma ya ƙwace.
To na sarauta ta Alƙalin Bello ba ta yi armashi ba.
A kawai ba ta armashi ba.
Ba buge Dogo ya ba. An yi bayan an yi
Amma dai ai ya ci dai ko?
To ba wanda ka ce mai sarki Ali.
A saboda a tarihi in an ɗauko za a ce wato Alƙalin Bello sarki wanda ya bige Dogo mai wanda ya ƙwace sarauta a hannun Dogo Mai Takwasara.
Eh, to.
Kage ya je ne ga
Ana cewa, amma ba wanda ya taɓa kira ne sarki.
Eh, to kuma yanzu ma muna tunanin in an dawo fa alin ma shi zai kuma ƙwace ta a hannun Dogo sarautar. Me za ka ce?
Sarauta Allah da kaga Dogo kai layi ta biyowa. Wannan shekaran cikin mutane guda biyu ne muke sare.
To.
In dai ba Manu ba, ba Mai Takwasara. In Allah yadda.
To ai ba Mai Takwasara mun ga kamar tsoro ke ji, baya son zuwa jihar Kano.
Eh, to gaskiya.
Amma kuma a hirar da muka yi da shi ya ce saboda wai Dogo yana nan shi sa ba zai zo ba.
Bai cika yin damben gasa ba. Amma mu in dai su Alhaji ya kashi Ankari. Su Ahmad Makera. Su Oga Sama'ila dan Sarki Sokoto, su Basiri Giwa. Su Dakta na Katsina. Ire-iren su dai Bibi Ciyama, irin su Kansusi da irin su Sanata Atawa. To su huta su ji daɗin su in Allah yadda. Ko cikin gurma da ko wani bai wanke musu haushin su ba, wani zai wanke musu. Sannan yana mika saƙon gaisuwa ta ga supporter kowa da kowa.
To shi
Ire-iren su Alammace da Makwai su waye duk dai ga sunan dai. Supporter su irin su Sarki Dan Isa. Ga sunan dai suna da yawa gaskiya, ban iya ƙirga.
To Shagon Shaf Shaf, yanzu misali sai aka ce gashi za ku tafi jihar Kano. Duk da mun ga Autan Mamman kamar yaro ne a gurin ku ba ga ba, sai aka ce to yo Autan Mamman fa ya tsara daga yana nan yana jiran ku kudura, ya ce kowa bai ɗauke kowa don ba, yaya kenan?
A to ni ga wallahi in dai ya ce yana yi da ni ina yi. Baki dai ya buge ni ko? In ma kisa ce ya buge ni ko? To ni ma wata ran Allah yadda akwai lokacin da zan buge shi. Ni da ma haka nake ai. Wanda babu asaran ina iya damba da shi ba da shi zan yi. Ku kun sani mu babu. Mun je garuruwa da ku kala kala.
Gaskiya ne.
Damba kala kala ba wanda bai ba.
Gaskiya ne.
A cikin sati ɗaya ma na damba bakwai na ɗan Liti, na yi damben mota, na yi damben fashion cikin sati ɗaya.
Gaskiya ne. To ƙarshe Shagon Shaf Shaf, a ƙarshe me zaka ce wa jama'a?
To jama'a na Najeriya masoya dambe, ina miƙa saƙon gaisuwa ta da kowa da kowa. Sannan kada ku manta, in Allah yadda gobe jama'a sarkin dambe zai ratso da jama'a sai yanzu haka ma mun tura mana jiya. Mana yana cikin Kano jiya.
To shi kenan.
Amma gobe jama'a za mu ratso gari.
Shikenan.